Babban kuskuren da maza suke wurin neman aure. Babban kuskuren da maza suke wurin neman aure lokacin da yake neman aure shine raba ƙafa ake yi. Ku ringa neman mata biyu zuwa uku. Bari in gaya muku wani abu. Mace ba ta nema da saurayi ɗaya. Idan mace ta ce maka kai ɗaya ne ma, ta maka ƙarya, ko ta yaudare ka, ko ta mai da kai wawa. Because su mata suna da wani abu a Turanci wanda ake cewa support group. Su waye ne support group ɗinta? Wanda suke goyon bayanta. Su waye ne suke goyon bayanta? Mamanta, antinta, ƙawayenta da sisters nata su ne suke goyon bayanta. Sun san wanda take nema, wanda suke son ta fiye da ɗaya zuwa biyu, amma ba za ka sani ba. Saboda me? Suna da zurfin ciki da ɓoye abu. You understand? Lokacin da ka je neman aure, kai ma baka san, yawanci maza ba su san cewa bai san ma shi ne main boyfriend ko shi ne spare tire, bai sani ba. Yana nema sai an zo daga baya yarinya ta zo za ta yi magana aure, an yaudare shi, sai abin ya mishi zafi. To bari in gaya maka wani abu. Ba wai yaudara ba ne wurin neman aure ka je kana neman mace fiye da biyu. Dama baka mata alƙawarin aure ba, kuna nema ne. Daga nan wanda ta zo ta nuna maka cewa she is ready, cewa ka zo gidansu ka tura, sai ka yi switching. You understand? Ba wai yaudara ba ne, ya kamata ka san wannan. Wato ya kamata ka gane yarinyar da kake nema tana da saurayi fiye da ɗaya. You understand? Idan yanzu za a nuna maka chatting da take a WhatsApp ko a Facebook da sauran saurayi, ba za ka ƙara kallon ta sau biyu ba. You understand? So kai me yasa kai ma ba za ka zama kana da abundant mindset na mentality cewa na riga da na sani, ba sai na riga da na san cewa neman mace ɗaya za ka yi focusing akan mace ɗaya, ba za ka ringa kashe kuɗi ba, you understand? Kuma hankalinka zai karkata a ƙwaya ɗaya. Mu maza mun fi karkata ma a mace ɗaya. Ni na riga da na sani. Na san cewa duk wani namiji ya fi karkata, mind ɗin shi ya fi karkata akan mace ɗaya. So abin da nake so in gaya maka shine idan kana neman mace ɗaya, mace biyu zuwa uku, shine ba za ka ringa samun baƙin ciki ba. You understand? Idan wannan ta ɓata maka deliberately, ta ɓata maka rai, za ka yi focusing a wannan. You understand? Hankalinka ba za ka ringa zama cikin baƙin ciki kamar yadda mace ɗaya za ta ringa baƙanta maka rai gobe jibi, yawan samun matsaloli, kamar idan kana da budurwa fiye da guda biyu. Ka gane? Kuma za ka yi saurin samun matan aure because daga nan ne za ka gane cewa a cikin guda uku za ka yi tarairaya, za ka gane cewa waye ne take son ka tsakani da Allah. Daga nan kuma za ka yi focusing a kanta. Na biyu kuma shine lokacin da kuke soyayya da yarinya, za ka ji ta ce maka, in ka zo ka ce mata kai ka ga yarinya kana son ta, ce maka a tana da saurayi. To dalili guda biyu ne. You understand? It might be tana da saurayi, it might be bata da saurayi, tana so ta boosting ego nata ne. Ka san su mata suna da basira. You understand? Haka kawai ba za ta zo ta sake maka kanta ba. Idan kuma ta yadda ta accepting ɗinka, ta ce maka a'a, ina da saurayi amma na yarda za mu yi mutunci. To tana so ta ringa amfani da kai ne wayansu buƙatunta kana biya mata, amma kai ba saurayinta ba ne. Kar ka yarda. Allah sa mu dace. Subscribing YouTube channel ɗina.